Ya zo gidan rediyo yana zage-zage akan ana haihuwa. Kuma annabi ya ce tazawwajul wadudul walud, idan za ku yi aure ku auri mata wanda kuke son su kuma masu yawan haihuwa. Yace tanasahu tanasalu, ku yi aure ku samu ƴaƴa da yawa. Yace fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Annabi yana son tarin yawan al'ummarsa masu yawan yi mai salati. So yanzu ba za a bi hanyar da za a bi ga su hanyoyin da ake rage mu suna nan suna da yawa, kuna gani hanyoyin da ake rage mu ta dole ana rage mu ko muna so in baka daina haihuwa ba a zo a kawo ma rikicin da za a rage take a zo a buge wajen mutum 50 lokaci guda, ko ba haka ba ne ba? To ya kamata mutum ya zama yana da basira. Duk lokacin da aka kawo maka wata ajanda akan wani abu, ka daina tunanin roma jin daɗin, ka duba illar abin da zai jawo maka daga baya. To ana ragewa, ana sa mana a gida, ana ragewa, ana ragewa, shikenan kuma nan gaba sai zama to me mu ba mu da wata fawa, ba mu da ƙarfi. A yanzu ma idan an zo a ƙarancin da suke da shi, sun fi ku yawan profesoshi, kun fi su yawa, sun fi ku jama'a, kun fi su jama'a, kun fi su adadi, amma yawan professor sun fi ku, yawan daktoci sun fi ku, yawan likitoci sun fi ku, yawan wane ne sun fi ku. Duk wata kujera mai tsada a ƙasar nan mai matsayi su suke riƙe da ita. Duk wani wuri na samun kuɗi, wata dukiyar ƙasa su suke cinyewa gaba ɗaya, yana hannunsu.
Salamu alaikum.
Amma duk da haka ba ku gane, kuma a zo a kawo muku aƙida wai kuma ku daina haihuwa.
Malam, yau a BBC ake faɗa a sojoji da aka ɗauka a Kaduna an ɗebi arna wajen 10, musulmai guda huɗu.
Na. Eh, na gan shi, na gan shi, na gani wani ya turo mun shi ma yanzu. Wannan wani abu ne ai sananne yanzu. Wai sojojin da aka ɗiba ko NDA ko menene sauransu, lissafin ma baya ma misaltuwa.
NDA.
Kamar misalin ka ce in an ɗebi mutum 500, to wallahi tallahi ma 450 nasu ne gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Namu bai wuce 150 ba. Wannan haka yake a NDA, haka yake a federal government, haka yake ko ina. Ai wannan kaga malam, mu muka shuka, mu za mu girbe. Ai yanzu ma akwai wasu suna nan, ai suna nan suna ta kamfen ɗin wannan zalunci ya ci gaba. Ko ba ka ba ne ba? Ba a nan gari aka zo aka yi ko ana sa hoton mai malafa ana yawo ba. Tukuna ma, tukuna komai kuma baya ne. Na rantse da Allah sai Abuja ta gagare ku zuwa. Ku ci gaba dai. Abuja ku shige ta ma wallahi sai sun hana ku shiga. Wai wani soja, wani yanzu ka duba sojoji da aka ɗiba, sojoji mata. Mata, mata, mata. So da an zo lissafin yawan sojoji sun fi ku. Saboda wani bahaushe ne zai tura yarsa su je soja? Waye zai tura matarsa su je soja? Inda adalci ake yi, sai a ce to tun da mu aqidan mu addinin mu bai yadda mu tura matan mu su je su yi soja ba, to ya kamata iya adadin mata sojoji da a ɗiba a kudu a ba mu percentage ɗin mu cika ce da ni da maza. Amma yanzu nesan yayi nisa, kuma ɗan uwanka ɗan majalisar ka, sanatan ka, shi ya ɗauki hannu fa ya rattaba hannu ya ce ya yarda da wannan ɗin. Sai su gama tsiyarsu a Abuja su zo su zauna mana nan a gidan rediyon Freedom suna ta ƙarya wa mutane. Ai ma kaza kaza kaza, kuma duk abin da ya shafi harkar ci gaba da zai taimaki arewa ya agaza musu, wallahi suna shiru ba za su ba. Ai matsala kan ma ai da saura ai. Wallahi idan ɗan arewa bai tsaya ya fito da hayyacinsa da tunaninsa ya ga ya sama wa kansa yanci ba, wallahi wallahi sai mun ɗanɗana kashin mu a tafin hannu. Wallahi ina gaya malamai ne sun yi wa'azi sun faɗi nasu daidai gwargwado, kuma suna kai. To ya ku yan uwana, mu zamanto masu basira, masu tunani, masu sani ya kamata. Wani profesa kusan ne